شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Wata za ta shiga addinin musulunci. Kina so za ki shiga addinin musulunci? Kina so za ki shiga addinin musulunci? Ke kika amince za ki shiga da kanki ko wani ya takura miki? To, daga ina kika fito? Daga Balanga. To zan gaya miki abin da ake faɗa in za a shiga addinin musulunci, sai ki faɗa bayan na faɗa. Ashhadu, ashhadu, faɗi sosai in ji, ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Abin da kika ce, kin ce daga yau na amince na yarda babu abin bauta da gaskiya sai Allah, zan kaɗaita Allah da bauta, kin yarda da haka? Kin ce daga yau kin yarda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, manzan Allah ne, kin yarda da haka? To ya sunanki? Sunanki na da? Naomi. Yanzu wane suna kike so a musanya miki da shi irin na musulmi? Khadijatu. Ta ce a musanya mata suna daga Naomi ta koma Khadijatu. Khadijatu ita ce matar da ta fara musulunta a duk duniya. Don haka kenan kin yi sa'a da kika ɗauko wannan suna na wannan jajirtacciya na Khadija, matar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wacce aka mata bishara da gidan aljanna. Da haka muna fata Allah ya baki albarkaci da aiki da jajircewa irin na Khadija. To, ku kuma 'yan kwamiti ɓangaren mata, aiki ya same ku. Wannan baiwa Allah da ta shiga addinin musulunci mai suna Naomi wacce ta koma Khadija, akwai buƙatar ku je ku koya mata addinin musulunci, sannan kuma ku duba matsalolinta domin ɗaukan mataki. Allah ya tabbatar da mu da ita a cikin addinin musulunci. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Akwai wani namiji shi ma yana so zai shiga addinin musulunci. Kana so zaka musulunta? Kana so zaka musulunta da kanka ne da amincewarka ko wani ya takura kai ya maka dole ka shiga musulunci? Ba wanda ya takura ma. Kai kake sha'awar shiga musulunci? Kai kake sha'awa da kanka? Mane ne? Mamakka ta ce in ka shiga musulunci za ka sha wahala. To ka yadda ka sha wahalar? Ƙara ka sha wahalar ko? Ba ma wata? Ya ce mamansa ta ce in ya musulunta zai sha wahala, ya ce to ƙara ya musulunta ɗin ya sha wahala. Daga wane yanki ka fito? Adamawa. To bari mu gaya maka abin da ake faɗa in za a shiga musulunci, sai kai ma ka faɗi irin abin da na faɗa. Ashhadu, Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Rasulullah. Abinda ka ce da Larabci, ka ce daga yau na yadda, na amince, na gamsu, ba wanda ya cancanta a bauta masa da gaskiya sai Allah. Ka yadda da haka? Ka ce na amince, na yadda Allah ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da musulunci da Ƙur'ani. Ka yadda da wannan? To yardarka da amincewarka da gamsuwarka da wannan shine musulunci. Sauran kuma bayani za a maka a ilmantar da kai abin da wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah ta ƙunsa da rukunan musulunci. Da wani addini kake yi? To Annabi Isa bawan Allah ne, manzan Allah ne, ba ɗan Allah ba ne. Ka yadda da haka? Daga yau bawan Allah ne, manzan Allah ne, ba ɗan Allah ba ne. Ka yadda da wannan? To wannan shine musulunci. Za kuma a koya maka sallah da azumi da zakka da hajji da rukunan imani da sauran abubuwa da mutum yake buƙata ya samu na ilimi. Me sunanka? Sunanka da Michael. To kana so a ci gaba da kiranka Michael? Wane suna kake so yanzu? Ibrahim. Ya ce maimakon sunansa da Michael, yanzu a dinga kiransa da suna Ibrahim. To ka zaɓo babban suna, baban annabawa, baban tauhidi, baban aƙida, baban sunna. Shi ne wanda Allah ya kama sunansa Alƙur'ani sau 69. Da haka daga yau maimakon Michael sunanka Ibrahim. ‘Yan kwamitinmu ɓangaren maza, aiki ya same ku, ku ilimantar, ku karantar da Ibrahim, ku kuma koya masa sana'a, kuma a sa shi a makaranta ta addini da ta zamani. Kuma mahaifiyarsa insha Allahu za ka ci da ita, ka sha da ita, kai mata tufafi a cikin wannan addinin na musulunci. Muna fata ita ma Allah ya shiryar da ita ta zo ta shiga addinin musulunci. Ba za ka sha wahala ba insha Allahu rabbul alamina. Wahala ta ƙare ta duniya da ta lahira insha Allah. To muna maka fatan alheri, Allah ya tabbatar da mu da kai a musulunci. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna a 21 ga watan 6 2015, wanda ya zo 5 ga watan 9 1436 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Muna nan a cikin Suratul Buruj, wanda ita ce sura ta 85. Za mu tashi inna batasha rabbika la shadid. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن بطش ربك لشديد. إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود؟ بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Inna batasha rabbika la shadidun, lalle danƙa da kamu na Allah mahaliccinka mai tsanani ne. Idan ka bari baka ji wa'azi ba, baka ɗauki tunasarwa ba, da faɗakarwa da nusantarwa da masu wa'azi suke maka ba, har ka bari Allah subhanahu wata'ala ya danƙe ka ya kama ka, to inna akhazahu alimun shadid. Kamun Allah kamu ne wanda yake mai tsanani. Inna Allaha la yumli lidh-dhalim hatta iza akhazahu lam yuflithu. Allah yakan yi shigo-shigo ko talala ga wanda yake zalunci, ranar da Allah ya danƙe shi to ba shi kuma da wata mafita. Shi sa Allah ta'ala yake cewa alam nuhlikil awwalin, ba mu muka halakar da na farko ba, thumma nutbi'uhum al-akhirin, sannan muke biyar da masu bin su na baya, kazalika nafa'alu bil mujrimin, haka nan muke aikatawa da miyagun 'ya'ya. Duk wani mugun mutum to haka Allah yake murƙushe shi. Akwai wani malami da ya wallafa littafi mai suna Nihayatu Zalimin, wato ƙarshen azzalimai. Ya kawo ƙissa guda 100 a cikin littafin, yadda Allah ya murƙushe wasu mutane wanda ko dai ya ba su kuɗi, kuɗin ya sa su ɗagawa, ko ya ba su mulki, mulkin ya sa su fankama, ko ya ba su karatu, karatun ya sa su jiji da kai da nuna isa, ko Allah ya ba su wata fasaha ko ƙarfi ko dabara ko hikima, maimakon su yi amfani da abin wajen kyautatawa kansu da kyautatawa al'ummansu da tabbatar da zaman lafiya da alkhairi a cikin al'umma, sai suka yi amfani da wannan wajen zalunci, wajen cin zali, wajen cuta, wajen handuma, wajen wawura, wurin babakere, wajen danna al'umma da cin zalinsu. To kuma zalunci, ittaqu zulma fa inna zulma zulumatun yawmal qiyama. Manzo Allah ya ce ku yi nisa da zalunci, ku nisanci zalunci, domin zalunci duhu ne ranar alkiyama. Inda yake cewa duk wanda ya san ya zalunci wani, ko ya cuci wani, ko ya ɗauki alhakin wani, to ya je su daidaita. Man kana indahu mazlamatun li akhihi falyatahallalhu minhu al-yawm. Wanda duk ya san akwai kayan jama'a a hannunsa, ko akwai haƙƙin jama'a a hannunsa, ko ya ci zalun wani, to ya je a daidaita tun a nan duniya, kafin rana ta zo wacce babu dinare babu azurfa, sai an mayarwa da kowa haƙƙinsa. Hatta yuqada lishatil jalha min ashatil qarna, ko da akuya ce take da ƙaho ta tunkuyi ‘yar uwarta mara ƙaho, sai an ba ta dama ta rama domin a yi adalci. To kamun Allah ba shi da daɗi. Shi sa Allah ta'ala ke tafa kullan akhazna bi dhanbihi wa minhum man arsalna alaihi hasiban wa minhum man akhazathu as-sayha wa minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man aghraqna wa ma kana Allah liyadhlimahum. Innahu, shi Allah subhanahu wa ta'ala, huwa yubdi'u, shi yake farar da halitta, wa yu'idu, shi yake maido da halitta. Qul hal min shuraka'ikum man yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu. Kace a cikin waɗanda kuke haɗa Allah da su a cikin bauta, wane ne yake farar da halitta ko ya dawo da halitta? Qulillah yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu. Kace Allah shi ke farar da halitta, kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu wa'adan alaina inna kunna fa'ilina. Allah ce kamar yadda muka farar da halitta za mu maido da su. Wannan alkawari ne a kanmu, sai mun tashi kowa. Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la raiba fihi. Allah shine wanda ba wanda ya cancanci a kaɗaita shi da bauta sai shi kaɗai, kuma sai ya tattara ku. Zalika yawmun majmu'un lahun nas. Wannan rana ce da za a haɗa kan kowa da kowa. Wa zalika yawmun mashhud. Wa kuma rana ce da kowa sai ya halarta. Kowa sai ya halarci wannan rana domin ya karɓi hisabi. Da haka masu ganin ba za a maido da mutane bayan sun mutu ba, Allah ya yanke musu hanzari. Masu cewa qul man yuhyil idama wa hiya ramim, wane ne yake rayar da ƙashi bayan ya rududduge? Qul yuhyi allazi ansha'aha awwala marra Wa huwa bi kulli khalqin alim, shi masani ne da dukkan halitta. Afa ayyina bil khalqil awwal bal huwa fi labsin min khalqin jadid. Allah ya ce yanzu halitta farko bata gajiyar da mu ba sai maidowa da shi, ai maidowa ma yafi sauƙi. Wa huwa ahwanu alai. Saboda haka Allah ne mai kashewa, mai rayawa, mai farawa, mai karawa. Wa huwal gafuru, Allah shine mai gafara, gafararsa tana da faɗi, gafararsa tana da yawa. Sunansa gafuru, gafara sifarsa ce, sannan ya gafiru liman ya sha'u aikinsa ne. Da haka sunan Allah ya tattaro abu uku. Na farko, algafuru ismu min asma'illahi ta'ala, almagafira sifatun min sifatillahi ta'ala, ya gafiru liman ya sha'u fi'ilun min af'alillahi ta'ala wa athar na wannan sunan na Allah. Da haka kenan nusbitul isma lillah, mu ce Allah sunansa algafuru, sannan kuma mu tabbatar da sifatul maghfira sifa ce ta Allah, sannan kuma aikin yin gafara aiki ne na Allah. Shi yasa ya ce nabbi'i ibadi anni anal gafurur rahim, ka sanar da bayina ni mai gafara ne ko mai jin kai ne. Wa anna azabi huwal azabul alim, kuma azaba ta azaba ce mai raɗaɗi. Wani gurin ya ce ghafiriz zambi wa qabilit taubi shadidul iqab zittaul, mai gafarar zunubi, mai yafe laifuffuka, sannan kuma shadidul iqab, mai tsananin azaba ne. Wani guri ya ce qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Alwadudu, Allah shine wanda ake son sa kuma yake so. Allah abun so ne kuma shi ma yana so. Ana son Allah, yuhibbuhum wa yuhibbunahu, suna son Allah, Allah yana son su. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Kace in kuna son Allah to ku bi ni sai Allah iso ku. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah innal ladzina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, Allah zai sa musu ƙauna, ya ƙaunace su, su ƙaunace shi. Mafi girman abin da Allah zai baka na ni'ima shine kana son sa yana son ka. Falasun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah wa an yakraha an ya'uda fil kufr kama yakrahu an yulqa fin nari. Da haka wannan suna na Allah suna ne da ke nuna mana cewa Allah ya bayyanar da kansa a matsayin wanda yake so ake son sa, ba abin gudu ko abin kyama ko abin firgita ko razana ba ne. Allah abin so ne kuma yana so. Ya tabbata a hadisi na Jibril cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan Allah yana son bawa, in Allah yana son bawa sai ya kira Jibrilu ya ce ya Jibrilu ina son wane, kai ma ka so shi, ka yi shela da yekuwa a sama a so shi, sannan a bashi karɓa a ƙasa. Idan Allah yana ƙin mutum sai ya ce ya Jibrilu ina ƙin wane, kai ma ka ƙi shi, kuma ka ce duk wanda suke sama su ƙi shi, sannan a saukan masa da ƙiyayya a tsakanin jama'a. Man ahabba Allah, man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'a, wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'ahu. Idza ahabba Allah qauman ibtalahu. Idan Allah yana son mutane sai ya dinga gwada su, sai ya dinga jarabtar su don ya tantance, ya bambance, ya ware waɗanda suke tsakanin wato na kirki da ba na kirki ba. Allah ya gaya mana waɗanda yake so jinsi takwas a cikin Alƙur'ani. Duk wanda yake so Allah ya so shi, to ya yi ƙoƙari ya shiga ɗaya daga cikin jinsi takwas ɗin nan. Na farko Allah ya ce, Inna Allah yuhibbul muttaqina. Allah yana son masu taƙawa. In kana so Allah ya so ka, me ya kamata ka yi? Sai ka zama mai taƙawa. Sannan na biyu Allah ya ce, Inna Allah yuhibbu tawwabina. Allah yana son masu tuba. In kana so Allah ya so ka, sai kai me? Sai ka zama cikin masu tuba. Sannan wa yuhibbul mutatahhirina. Allah yana son masu tsarki. In kana so Allah ya so ka, sai ka zama cikin masu tsarki. Yuhibbus sabirina. Allah yana son masu haƙuri. In kana so Allah ya so ka, sai ka zama me? Sai ka zama cikin masu haƙuri. Yuhibbul muqsitina. Allah yana son masu adalci. In kana so Allah ya so ka, sai ka zama cikin masu adalci. Yuhibbul mutawakkilina. Allah yana son masu dogaro da shi. In kana son Allah ya so ka, Sai ka zama cikin waɗanda suka dogara ga Allah. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce a yuhibbul lazina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Allah yana son waɗanda suke yaƙi sahu sahu ka'annahum bunyanun marsus, kuma suke kare addinin Allah, suke katange addinin Allah ga barin farmaki na ciki ko na waje. Sannan yuhibbul muhsinina, Allah yana son masu ihsani, masu kyautatawa. Waɗannan su ne jinsi takwas da Allah ya bayyana Alƙur'ani yana son su. Kuma a wani gurin ya ce man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Da haka alwadud sifa suna ne na Allah. Alwud wato soyayya sifa ce ta Allah subhanahu wataala, yana so ana son sa. Sannan kuma sanya soyayyar Allah ko Allah ya soka ka so shi, to wannan shi ma wato alheri ne babba. Zul arshi, Allah shine ma'abocin al'arshi, istawa alal arshi, Allah ya daidaita akan al'arshi daidaiton da ya dace da shi subhanahu wa ta'ala. Kuma al'arshi shine mafi girma a cikin halittar Allah baki ɗaya. Aka can an dunkule wannan duniyar aka jefa ta a sama, sai ta dawo kamar ka jefa sisi a dawa. In ka dunkule ta ɗaya ka jefa a ta biyu, ta biyu a ta uku, ta uku a ta huɗu, ta biyar a ta shida, ta bakwai, duk haka za su zama. In ka jefa su kan kursiyu, kamar ka ɗauki sisi ne ka jefa daji, ko silai ko kwandala ka jefa ta a daji. Daji mai zai ji dan ka jefa kwandala a cikinsa? To haka in ka ɗauki kursiyun ka jefa shi kan al'arshi, shi sa Allah ce wasi'a kursiyuhu samawati wal ard wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. To sai kuma al'arshi shine mafi girma a cikin halitta Allah. To Allah shine ma'abocin al'arshi, shi ya halicci al'arshi, sannan kuma ya istiwa'i akan al'arshi, istiwa'in da ya dace da shi subhanahu wa ta'ala. Almajidu, Allah shine mai girma. An kuma karanta almajidi, al'arshi babba, ko almajidu, Allah shine abin girmamawa mai girma kuma wanda ya cancanci a girmama shi. Don haka kenan almajid ismu min asma'illahi ta'ala, almajadu sifa min sifatillahi ta'ala. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kaɗaita da wannan girma wanda babu na ƙasa ko tawaya a cikinsa. Fa'alun, Allah mai aiwatarwa ne lima yuridu, ga abin da yake nufi, irada shar'iyya ko irada kauniya. Inna ma amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Irada shar'iyya shine abin da Allah ya nufi ya faru a shari'a. Yana so ai sallah, ai azumi, ai zakka, ai haji. Wannan yakan faru kuma wataran baya faruwa. Allah ya nufi kowa ya sallah, amma ba kowa ne zai sallah ba, wasu su yi, wasu ba sa yi. Akwai kuma irada kauniya, in Allah ya ce kasance ko ya nufi ka zama kaza, to ko kana so ko baka so sai ka zama wannan abu. So haka akwai irada shar'iyya, akwai irada kauniya. Hal ataka hadithul junud, shin labarin bataliya ya zo maka? Wannan bataliya wace ce bataliyan nan? Wannan istifham ne littashwiq, an yi tambaya ne don a sa maka shauki don ka tsaya ka ji labarin nan. So wace ce bataliyan nan? Fir'auna wa Thamud, shine Fir'auna da Thamudawa. Me yasa aka kawo Fir'auna da Samudawa a cikin kissar Ashabul Ukhdud? Domin abin da Fir'auna yayi kama da irin abin da wato Ashabul Ukhdud aka yi musu. Na farko gaga shi ma Fir'auna yana da masu sihiri, shi ma wannan yaro an tura shi ya koyi sihiri. Fir'auna ya ƙona mutanen da ba su bi shi ba, shi ma kuma wannan ya ƙona mutanen da ba su bi shi ba. Sannan an halakar da Fir'auna, shi ma an halakar da shi. Saboda haka ne Allah ya kawo kissa Fir'auna saboda kamanceceniya da irin abin da ya faru ga Ashabul Ukhdud na cin zali da aka yi musu, wa Thamud da kuma Samudawa, waɗanda Allah ya ba su ƙarfi, ya ba su iko, ya ba su mulki, ya ba su isa. Maimakon su yi amfani da wannan damar wajen neman yarda Allah, wajen kyautatawa bayan Allah, wajen tsaye da adalci, wajen shimfiɗa amana da gaskiya da zaman lafiya da ci gaba da haɓaka tattalin arziki, sai suka yi amfani da ƙarfinsu suka ci zali, sai Allah ya murƙushe su baki ɗaya. Balil lazina kafaru fi takdhibin, Allah ya ce bari dai kafirai suna cikin ƙaryatawa. Balil lazina kafaru, a can ya ce yukadhibuna, kafirai suna ƙaryatawa, suna cikin ƙaryata Alƙur'ani da ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wallahu min wara'ihim muhit, Allah ya kewaye Ta gaba gare su, ta baya gare su, ta hagunsu, ta damansu. Wallahu muhitun bil kafirin. A wani gurin Allah ya ce Allah ya kewaye kafirai, ba su da gurin gudu, ba su da wajen tsira, sai sun bi Allah. In ko ba su bi Allah ba, Allah zai danke su da duk abin da ya ga dama. Bal huwa qur'anun majid, ka ce shi dai wannan littafi da ake kiranku ku zo ku yi imani da shi, alƙur'ani ne majidun kuma mai girma. An siffata ƙur'ani da siffar girma. Wani gurin ya ce ƙur'anun karim, ƙur'ani ne mai karamci. Wani gurin ya ce kitabun aziz, littafi ne mabuwayi. Wani gurin kuma ya ce nur, ƙur'ani haske ne. Wani gurin ya kira shi ruh, ƙur'ani wato rai ne. Wani gurin ya ce shifa, ƙur'ani magani ne. Da haka ƙur'ani mubarak, wani ya ce mai albarka ne. Ƙur'ani yana da albarka, rai ne, haske ne, magani ne, maɗaukaki ne, mai daraja ne, mai albarka ne, wanda duk ya bi shi zai yi albarka, wanda suka bi shi za su yi kyakkyawar rayuwa, wanda suka bi shi za su fita daga duhu su koma haske. Shi yasa Allah ya ce bal huwa qur'anun majid. Alquran innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharun. Bal huwa qur'anun majidun fi lawhin mahfuz. Yana cikin lauhu wannan allo mahfuzin abin kiyayewa. Wato shi qur'ani rubutacce ne a jikin lauhul mahfuz. Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ma ya ce qur'ani yayi sauka iri huɗu. Akwai minallahi ila Allah, Allah ta'ala ya sa shi a jikin lauhu, magana Allah ce ya rubuta ta a lauhu. Daga lauhu kuma ila sama'id duniya, daga sama'id duniya baitul izza kuma aka saukar da shi a duniya a tsawon shekara 23. Yana da sura 114, yana da aya 6,014. Alƙur'ani mai girma kenan. An kira shi ƙur'ani saboda shakaratu ne. Ƙur'an daga ƙira'a, ma'khuzun min ƙara'a ya ƙara'u ƙira'atan, ƙur'an. Ƙur'an shakaratu, littafin da ba a gajiya da karanta shi, shine ma'anan ƙur'ani. Iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Innal qur'ana shafi'un mushaffa wa mahilun musaddaq, man ja'alahu amamahu qadahu ila aljanna wa man ja'alahu wara'ahu saqahu ila an-nari. Shi qur'ani mai ceto ne abin bawa ceto, kuma lauya ne abin gasgatawa. Wanda ya sa shi gaba, qur'ani zai kai shi aljanna. Wanda ya sa shi baya, qur'ani zai tankaɗa shi wuta. Kuma yake cewa majtama qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakinatu wa gashiyatuhumur rahmatu wa haffatuhumul mala'ikatu wa zakarahumullahu fi man indahu. Wannan shi ake kira ja'iza guda huɗu, darajoji guda huɗu, babu inda ake samun su sai inda ake karatun Qur'ani. Daraja ta farko, daraja ta farko, majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu illa nazalat alaihimus sakina. Duk wanda suka haɗu suna karanta Qur'ani, Allah zai sauka musu da nutsuwa. Wa gashiyat humur rahama, daraja ta biyu, rahama za ta lulluɓe su. Daraja ta uku, wa haffathumul mala'ikatu, mala'iku za su kewaye su suna musu kyakkyawa addu'a. Sannan wacce tafi kowace, zakarahumullah, Allah zai ambace su ya ce da wane da wane da wane nawa ne. Ahlul qur'ani hum ahlullah wa khassatuhu. Masu qur'ani su ne na Allah kuma su ne keɓantattu. Almahiru bil qur'an ma'a safaratil kiramil barara, wallazi yaqra'u al qur'ana wa yatata'ata'u fihi min ta'ata'a ya ta'ata'u, kana ta'ata'a yuta'ati'u ta'ata'atan, baka iya karatun ba, harshenka yana rawa saboda ɗan koyo ne kai. Alaramma yana cewa karanta ka karanta a gyara ma. To lahu ajrani, ladan ka manya-manya guda biyu, ladan son ƙur'ani da ladan koyan alƙur'ani. Da haka komai girmanka komai shekarunka, ka samu wanda zai dinga koya ma ƙur'ani. Shi ƙur'ani ba kamar sauran littattafai ba ne da za ka fanso shi a kasuwa ka zo ka ɗauka ka karanta da kanka. Shi dole sai ka je gaban malami an koya maka kimiyyar karanta shi. In baka iya kimiyyar karanta shi ba, akwai makharijul huruf, akwai sifatul huruf, akwai ada, akwai hanyoyi da dama waɗanda za a koya maka yadda ake karanta shi. Sai an kama bakinka an jujjuya an koya maka cewa kowane harafi ga yadda ake faɗarsa. A cikin huruffan nan akwai siriri.
A cikin hurufan nan akwai ƙato, akwai mai ƙiba, akwai dogo, akwai gajere. Haka hurufan suke, sai an gaya maka sunayensu da siffofinsu da kamanninsu da yadda ake karanta su, an koya maka madda da makharijul huruf da kalkala da sugura da akbar da waye da sauransu. To da haka kenan littafi ne da akwai kimiyyar karanta shi, ba kamar sauran littafai ba. Fi lauhin mahfuz, yana cikin littafi abin kiyayewa. Da haka Qur'ani kiyayayyen littafi ne. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Allah ya ce ni ne na saukar da ambatan nan kuma ni na ɗauki nauyin tsare shi. Don haka babu ƙari, babu rage, babu musanya, babu canji a cikin Alƙur'ani. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مما خلق. خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر.
Wannan sura ita ce sura ta 86, kuma an kira ta suratu tsariƙi, suran mai afkowa da daddare. Tana da ayoyi guda 17, kuma malamai sun yi ijima'i wannan sura an saukar da ita ne a Maka. Abinda wannan sura take koyarwa shine ɗaya daga cikin usulul aƙida, shine al'imanu bil yawmil akhir, imani da ranar lahira da abubuwan da za su faru a wannan rana. Kuma kamar yadda surorin nan guda 15 waɗanda Allah ya buɗe su da rantsuwa, to wannan sura tana daga ciki. Kuma Allah ya rantse da sama. Allah ya ce was-sama'i wad-dariqi. Allah ya rantse da sama kuma ya rantse da wani tauraro wanda yake hudowa da daddare. Kun ga rantsuwa biyu kenan. Mun ce dama Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana a Alƙur'ani, ko an fahimta Alƙur'ani cewa Allah subhanahu wata'ala yana rantsuwa da ɗayan abu uku. Mu kuwa ba mu da iko mu rantse da kowa sai da Allah. Amma shi Allah ya ga dama ya rantse da kansa, ko ya rantse da siffarsa, ko ya rantse da halittarsa, don shi babu doka a kansa. Mu ku akwai doka a kanmu, in za mu rantsuwa sai dai mu rantse da Allah. Man kana halifan falyahlif billah aw liyasmut. Duk wanda zai rantsuwa sai dai ce wallahi ko billahi ko tallahi, ko kuma ya shiru. Man halafa bi ghairillah faqad ashrak. Wanda yake rantsuwa da wani Allah, kamar ya ce na rantse da kwaran kwatsa, ko na rantse da tarnatsa, ko na rantse da aradun Allah, ko na rantse da annabi, ko na rantse da Ka'aba, ko na rantse da rawanin sarkin musulmi, ko na rantse da kushewar uwata, balle kuma ya shiga cikin inna uwasu, ko mai danko, ko barahaza, ko fulani mai kokuna, ko tsumburbura. Duk waɗannan ba a rantsuwa da su. Man kana halifan falyahlib billah. Wanda zai rantse ya ce wallahi ko tallahi ko billahi ko wa rabbi ko wa rabbil ka'aba ko wa rabbi ko wa rabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha za ta yi rantsuwa sai ta ce wa rabbi Muhammad ko ta ce wa rabbi Ibrahim. Sai annabi ya fahimci lokacin da take cewa wa rabbi Muhammad to ana zaman lafiya, in ta koma wa rabbi Ibrahim to an dan samu matsala. Wa rabbil ka'aba, kaga ba za ka ce wa ka'aba ba, sai dai wa rabbil ka'aba. Wa rabbil ka'aba, na rantse da Allah mahaliccin ka'aba. Kaga ka'aba halitta ce daga cikin halittun Allah, saboda haka ba a rantsuwa da ita. Shi ko Allah ya rantse da kansa, fala wa rabbika La yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Sannan ya rantse da halittarsa, wasafati wan najmi wal qamari was sama'i zatul buruj was sama'i wat tariq wash shamsi wal layli wal asri wad duha wat tini. Duk Allah ya ga dama ya rantse da wal adiyati, Allah ya ga dama ya rantse da abin da ya ga dama, tunda halittarsa ce. To sannan kuma yakan rantse da siffofinsa. Wannan su ne irin kashe-kashen rantsuwa na Allah, kamar yadda Malam Ibnu Qayyim ya karkasa su a cikin littafinsa na At-Tibyan fi Aymanil Qur'an. Mu kun za mu rantse sai dai mu rantse da Allah. To da haka kun ga rantsuwa ba ta cika sai an samu mai rantsuwa, shine al-muqsimu. Sai an samu abin da aka rantse da shi, shine al-muqsamu bihi. Sai an samu dalilin yin rantsuwar, shine al-muqsamu lahu. Sai an samu abin da aka yi rantsuwan a kai, ko wanda aka wa rantsuwan, abin da aka rantse a kansa al-muqsamu alaihi. Sannan kuma adatul qasmi, an yi amfani da wawun ne ko da ba'un ne ko da ta'un ne, tallahi. To wannan shine Allah ya rantse da waɗannan biyu. Sai Allah ya ce wa ma adaraka madariqu, wa ya sanar da kai ad-dariq, mai afkowa da daddare? To ba mu san shi ba. Sai Allah ya ce an-najmu thaqib, wani wata ne mai ruruwan haske, wani tauraro ne mai ruruwan haske. Kun ga tauraro ne mai ruruwan haske, da shi Allah ya rantse. Saboda ɗariƙu da an bar shi an ce was-sama'i wa ɗariƙi, ba a faɗi me ake nufi ba, da duk wani ɗariƙu zai shiga, illa ɗariƙan ya tsaruƙu bi khairin ya rahamanu. Manzo Allah ya koya mana wata addu'a kau dabara, a'udhu bi kalimatillahi tammati in allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa bara'a wa zara'a wa min sharri kulli tariqin yatruqu illa tariqan yatruqu bi khairin ya rahmanu wa min kulli tariqin illa tariqan yatruqu bi khairin ya rahmanu. Kaga duk wani abin da zai afko maka da daddare to kana neman tsari da shi. Duk wani abin da zai faɗo maka ba shiri, ɓarawo ne, ɗan fashi da makami ne, wani mugu ne, wani asiri ne, jifa ne, tsafi ne, camfi ne, duk abin da zai afko maka da daddare Allah ya tsare ka. To shi yasa ake kiran mai afkowa da daddare ake kiransa tariq. In ka duba Imra'ul Qais yana amfani da wanda yake cewa wa misliki hubla qad daraktu wa murdi'in fa alhaituha anzi tama'ima muhwili. Wa misliki hubla qad daraktu, kaga daraktu na zo mata da daddare, ice irinki mai ciki na afko mata da daddare. Alam tara yani kullama ji'tu dariqan wajadtu biha tiban wa in lam tadayyabi. Ice alam tara yani, shin baku gani ba, annani kullama ji'tu dariqan, duk sanda na zo mata da daddare, wajadtu biha tiban, sai in same ta tana kamshi, wa in lam tadayyabi, ko da bata sa turare ba. Wa mithluki hubla, irin kwatankwacinki mai ciki kaddaraktu na afko mata da daddare. Fa alhaituha, na ɗauki hankalinta an zita ma'ima, daga yaron da ake sa masa layu saboda maganin mayu, muhwili wanda ya shiga shekara, wato ya shekara. To kun ga kenan ana amfani da wannan harshen Larabci, tariq shine abin da yake afkowa da daddare. To sai aka fassara mana shi annajmu thaqib. To me jawabin wannan rantsuwa? In kullu nafsin lamma alaiha Hafiz. In kullu nafsin, in dinna a mata fassara biyu, ko dai inna ce mu kaffafa min thaqila, in kullu nafsin ai innahu, innahu sai zama ismu inna damiru sha'an wal qissa wal bayan mahzuf. Innahu kullu nafsin, kowace rai, wannan mimun din sai ta zamo kenan sila ce, sai zama la'alaiha Hafiz. Kowace rai tabbas tana da mai kiwonta, tana da mai kula da ita. Kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alu wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Saboda haka sai ya zama ana nufin kowace rai tana da mai kula da ita. Ko kuma in ɗin nan sai ta zamo wato harfu nafiyin ne, Ai ma kullu nafsin, lamma din sai ta koma ba ana illa. Ai ma kullu nafsin illa alaiha hafizun. Babu wata rai face akwai mai kula da ita. Duk ma'anonin guda biyu sun yi daidai. In kullu nafsin, ai innahu kullu nafsin, yadda lamarin yake da kisa da bayani, kowace rai tana da mai kula da ita. Kun ga haka ya fito, ma'ana ta fito. Ko in bi ma'ana ma, lamma bi ma'ana illa. In kullu nafsin lamma alaiha Hafiz, ai ma kullu nafsin illa alaiha Hafiz. Babu wata rai face akwai mai kiwonta. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma ta'alun. To alhibz a nan iri uku ne. Akwai hibz, kiyaye mutum daga duk wani abu da zai kawo masa farmaki, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in zaka fita daga gida kace bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlama aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. Za a ce ku fita wa hufista, an tsare ka, an kiyaye ka, haka je ka dawo. Addu'an fita daga gida in kana neman kariya da tsari ya fi guru da laya da kambu. In kai wannan to ka samu kariya daga Allah, haka je ka dawo. Ko ka karanta hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim kafa 7 da safe. Ko ka karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ka karanta wannan kafa 100 da safe, ba abin da zai same ka har rana ta faɗi, ba banda lada da zaka samu kuma. To wannan ko kuma na biyu yana nufin tun daga cikin mahaifa Allah ya sa mala'ikan da ke gadin mutum tun yana mani ya koma jini, ya koma ƙashi, ya koma tsoka, ya koma ɓargo, ya zama ɗan tayi, ya zama jariri aka haife shi, akwai mai kiwon ka har zuwa lokacin da zaka mutu. Ko kuma Hafiz mai rubutu akan ayyukanka, lokacin da alƙalami ya hau kan mutum akwai mala'ika da ake ajiye masa yake rubuta komai, har ya ce mali hazal kitab la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa hasaha. Falyanzuru al-insanu, mutum yayi duba na tsanaki ya ga mimma khuliqa, daga me aka halicce shi. Mutum fa ba kowa ba ne. Qutilal insanu ma akfara min ayyi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma as-sabila yassara thumma amatahu fa aqbara thumma idha sha'a anshara kalla lamma yaqdi ma amara alam yaku nutfatan min maniyyin yumna thumma kana alaqatan fa khalaqa fasawwa faj'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal-untha alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Da haka Allah ya gaya mana walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fa khalaqna al-'alaqata mudghatan fa khalaqna al-'alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata idhaman fakasawna al-idhama lahama thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqina. Da haka mutum ya duba me aka yi shi, khuliqa, sai Allah ya faɗa an halicce shi ne min ma'in dafiƙin, daga ruwa mai izo, wato maniyin da kenan, min nuɗufatin ɗin kenan. Ya khuruju, shi wannan ruwa yana fita min bainu sulbi, daga tsatsan namiji, wattara'ib, da ƙashin karankarma na mace, wato ƙashin haƙarƙari kenan zuwa wuya. To daga nan aka ɗebi na mace, shi kuma na namiji aka ɗauko daga tsatsan gadon bayansa aka yi shi. Min nuɗufatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Innahu ala raj'ihi laqadirun. Allah mai iko ne ya dawo da mutum bayan ya rayu ya mutu. Allah mai iko ne ya dawo da shi zuwa ga sabuwar halitta. Kama bada'ana awwal khalqin nu'iduhu wa'adan alaina. Yawma tubula sara'ir, ka ambata musu ranar da za a tona asiri, ranar da za a jarabci asiri a binciko shi. Abubuwa da yawa an yi su ba daidai ba, amma ba wanda ya sani. Wani ya yi ta cutar mutane ba a gane ba har ya mutu. Wani an ta cutarsa ba ɗaukar masa alhaki ba har ya mutu. Don an je lahira sai an yi wannan tonan asirin, sai an yi tonan silili. Wani niyyarsa ba ta da kyau, wani aƙidarsa ba ta da kyau, wani manufarsa ba ta da kyau, wani rayuwarsa ba ta da kyau. Wani ya mutu ana ɗaukar mutumin kirki ne, ashe mutumin banza ne.
Wani ya mutu ana ganin mutum banza ne, ashe mutumin kirki ne. Wani ma ana ziyartar kabarinsa ana ga waliyi ne, ashe shaidani ne. Wani kuma ana jifan kabarinsa ana ga mutum banza ne, ashe waliyin Allah ne. Sai an je lahira komai zai koma yadda yake. Akwai malamin da za a kawo shi a sa shi a wuta. Malami ne fa mai wa'azi, a sa shi a wuta. Da haka malaman ma ba su tsira ba. Ka ɗauka malam yana karatu ka ɗauka ya tsira, shi ma neman tsira yake yi. Za a zo da malami a ce kai malam kayi wa'azi, kayi karatu, kayi kaza, kayi kaza, kayi ne dan a ce kafi kowa karatu, tafi wuta. Kai mai kuɗi kayi kaza dan a ce kai kafi kowa taimako, tafi wuta. Kai ka fita jihadi, ku ne kuka ɗauki bindiga kuka ɗage wandonku kuka shiga gaba kuna haharba mutane, ku ne masu jihadi, ku tafi wuta. Ƙarya kuke yi, ba dan Allah kuka yi jihadin ba, kun yi ne dan san ranku da san zuciya, kuma ku tafi wuta. Abu Hurairah ce duk sanda zai karanta hadisin na an ce sai ya faɗi ya suma, saboda kafin a kawo Abu Jahil da Fir'auna sai an fara kai malaman da suka kauce wa Allah wuta, an kai masu kuɗin da suka ƙi bin Allah wuta, masu riya, sai an kai mujahidai wanda suka ɗau makami suka ce jihadi suke don su kafa shari'a ko su kafa musulunci ko su kafa gwamnatin musulunci, amma 'yan tamore ne su ma duk sai an zuba su a wuta kafin a kawo Fir'auna tukunna. Da aka kakka kana wa'azi ka ɗauka ka sha, baka sha ba, akara makallahu. Allah ya sa mu sha tare, ba wanda ya sha. To shine yawma tubulas sara'ir, in an zo canza abubuwan za a yi. Da yawa wani an kai shi baya, ashe a wajen Allah a gaba yake. Wani an kai shi gaba, ashe a wajen Allah a baya yake. Wani an guje shi, ashe abun so ne. Wani an so shi, ashe abun gudu ne. To in an zo an barkita asiri sai kaga abubuwa duk sun canza, ba yadda kake ganin su ba. Da haka mutum ya kyautata niyyarsa, ya fuskanci Allah kawai. To shine tubular sara'ir. Allah ya sa rayuwar mu ta zo mai kyau. Famalahu min quwwatin, dan adam ba shi da wani ƙarfi, wala nasirin, ba shi da wani mai taimako a gaban Allah. Allah ƙarfi duka na Allah ne, taimako duka na Allah ne. Na'am.
والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya sake rantsuwa da sama, amma a nan wasama'i zatin raja, Allah ya rantse da ƙas da sama wacce take ma'abociyar kaiwa da komowa. Wato an ce ruwa Allah yake nufi a nan, saboda sai a yi ruwa sai a ɗauke, sai a yi ruwa sai a ɗauke, kuma girgijiya ana kiranta sama. Auka sayyibin minas sama'i, auka sayyibin minas sama'i. A sama'i a nan yana nufin girgijiya. To Allah ya rantse da ita saboda tana ta kaiwa, ta yi ruwa a ɗauke, a yi ruwa a ɗauke. To wannan shine raja'i ɗin da Allah yake nufi, ko kuma saboda mala'iku da suke ta zirga-zirga su kai wahayi su sauko, da rayuka da suke hawa sama su sauko, saboda haka ana ta zirga-zirga a tsakaninta. To Allah ya rantse da ita zatul matsari, wasu miyar matsaru raja'an li'annahu yaji'u wa yarji'u wa yatakarraru. Wal ardi, Allah ya rantse da ƙasa zatu sada'i, ma'abociyar fashewa da tsatsagewa. Can da Allah ta'ala yake gaya mana bayan yayi maganan mutum, yayi magana abin da zai same shi, qutilal insanu ma akfara min ayyi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma as-sabila yassara thumma amatahu fa aqbara thumma idza sha'a anshara kalla lamma yaqdi ma amara falyanzur al-insanu ila ta'amihi anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-arda shaqqa fa anbatna fiha habban wa inaban wa qadaban wa zaitunan wa nakhlan wa hada'ika gulban wa fakihatan wa abba mata'an lakum wa li'an'amikum. Kaga kenan ƙasa ma'abociyar tsagewa ce. Summa shaqaqnal arda shaqqa, za mu tsaga ƙasa tsagewa, sannan ta fidda waɗannan abubuwan guda 10 da Allah ya lissafa daga cikin abubuwan arziki da ake samu bayan an yi noma ko an yi shuka, ko kuma masu fitowa ba tare da an noma su ko an shuka su ba. To Allah ta'ala ya ce ya rantse da ƙasa, ai za ta shaƙi, wa ƙila laha haza li anna tatasadda'u wa tatashaqqaqu bin nabati, takan fashe ta tsage ta kece domin tsirrai su fito. Wa haza qaulul mufassirina wa ahlil lugha fil harfaini.
Innahu laqawlun fasl. Shi Qur'ani wato bayani ne, faɗa ce da take bayani daki-daki. Faslun yana rabewa bainal haqqi wal baɗil. Shi Qur'ani shi yake raba tsakanin ƙarya da gaskiya, shi yake raba tsakanin kafirci da musulunci, shi yake raba tsakanin jahilci da ilimi, shi yake raba tsakanin jahilci da ilimi, zalunci da adalci, yake raba tsakanin sunna da bid'a, yake raba tsakanin haske da duhu, yake bayyana tsakanin ƙarya da gaskiya, yake raba tsakanin daidai da kuskure. Qur'ani yake da wannan. Ya ayyuhal ladzina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan. Zai sanya muku rariya wacce za ku tantance, ku bambance, ku ware tsakanin tsaba da kuma tsakuwa. To Qur'ani kenan. Shine Allah ta'ala ce innahu laqawlun fasl, ya'ani bihi alquran. Wa hadha jawabul qasm wal faslu allazi yafsilu bayna alhaqqi wal batil bil bayani an kulli wahidin minhuma wa ma huwa bil hazl. Qur'ani ba abun wasa ba ne. Qur'ani ba abun izgili ba ne, ba abun dariya ba ne, ba abun ba'a ba ne, ba abun tumasanci ba ne. Ai bil la'ib, ba wasa ba ne. Wal ma'ana annahu jidd. Qur'ani tabbataccen abu ne. Walam yanzil bil la'ib, bai sauka da wasa ba. Wa ba'u naqul al fi innahu kinayatun anil wa'idi al mutaqaddim zikruhu. Innahum, haƙiƙa su kafirai na kowane zamani, yakiduna kaida, suna ƙulla maƙarƙashiya ƙullawa, suna ƙulla zagon ƙasa ƙullawa, suna ƙulla wato makirci da zagon ƙasa da kutungwila a kowane zamani. Yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasaratan thumma yughlabuna wallazina kafaru ila jahannama yuhsharuna. Suna ƙulla makirci liyutfi'u nurallah wallahu mutimmu nurihi nurahu walau karihal mushrikuna. Sai Allah ya cika haskensa. An ƙulla makirci a kowane zamani, a kowane lokaci don a ruguza wannan addini ko a ɓata shi. Wataran a soki Ƙur'ani, wataran a soki annabi, wataran a soki musulunci, wataran a ɓata musulmi suna, a ce musu 'yan ta'adda, a ce masu zubar da jini, a ce masu tsaurin addini, masu zafin addini. Wasu ma suna yin ta'addanci da sunan addinin, kuma ziga su akai, sa su akai, koya musu akai, ba ma musulmi ba ne wasu, amma sai su shiga musulunci su sa rawani suna kashe mutane, kuma ana rabawa musulunci. Duk wannan makircin fa ba zai tsaye da musulunci ba, ba zai hana musulunci ya ci nasara ba, ba zai hana musulunci ya mamaye duniya ba. Hasken nan, gaskiyan nan, amanan nan, tausayin nan, rahaman nan, jin kan nan da ake ɓoyewa sai ta bayyana. Kowa sai ya zo ya shiga wannan addinin. Allah subhanahu wataala sai ya kai wannan addinin ko ina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tattaro min duniya, fara'aitu mashariqaha wa magharibiha. Kuma ya ce sai mulkin al'ummata ya kai nan bi izzi azizin aw bi zilli zalilin. Sai Allah ya kai musulunci ko ina. Allah ba zai bar baitu madarin wala hajarin illa adkhalahu Allahu hadha din. Allah ba zai bar wani gida da aka yi shi da kaba ko aka yi shi da wato da fata ko aka yi shi da ginin dutse ba, sai Allah ya kai wannan musuluncin gurin. Bi izzi azizin aw bi zilli zalilin. Saboda haka innahum yakiduna kaida, Allah ya ce wa akidu kaida, ni ma ina nawa kulle kullen. Wa makaru makaran wa makarna makara. Fanzur kaifa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'ina. To da haka wannan addinin na Allah ne, ba na mutum ba ne. Da na mutum ne, na cikin sa ma sun isa su lalata shi. Wani ya ce na ga musulmi ba musulunci, na ga waɗanda ba musulmi ba da musulunci. Mu ɗin da aka ce mu cika alkawari sai kaga ba ma cikawa. An ce mu yi amana, mafi yawan mu ba mu da amana. An ce mu yi gaskiya, mafi yawan ba mu da gaskiya. An ce mu yi adalci, mafi yawan mu ba mu da adalci. An ce mu so juna, mafi yawan mu ba ma son juna. An ce mu haɗa kai, mafi yawan mu ba ma haɗa kai. Mun rarraba kanmu, muna kashe kanmu, muna cin dukiyar kanmu, muna zaluntar kanmu, muna cin mutuncin ƴan uwanmu. Duk wanda ya buɗe baki ɗan uwansa zai zaga, wanda ya ɗaga makami ɗan uwansa zai harba, ko ya sara, ko ya doka, ko ya taka, ko ya kashe, ko ya wulaƙanta, ko ya wa ɗan uwansa hassada, ko ya maƙeta, ko ya mugunta, ko ya sharri, ko ya masa hassada, ko ya ɓata masa suna. Irin abin da muke kenan duk musulunci bai samu ba. Tun banda musulunci na Allah ne ma wa zai zo ya shiga? Muna ɓata addinin da sunansa, muna zalunta kan, muna zalunta ƴan uwanmu, Muna cuta, muna zalunci, muna son rai, muna bin son zuciya. Amma tare da haka kuma dai mu ɗin ne dai. In an maka abin kirkin mu ne, an maka abin tsiyan mu ne. To, wannan fa shine fa. Khaladu amalan salihan wa akhara sayyi'a. Saboda haka mu ta neman gafara mu koma ga Allah. Wa akidu kaida, Allah ya ce ni ma ina kulla nawa irin nawa. Wa iz yamkuru bika allazina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Da haka Allah an kai abu zai iya maka yadda kai. Famahilil kafirin, ya ce dan jinkirta makafirai. Haza wa'idun min Allah azza wa jalla. Wa mahil wa amhil lugatani jumi'ata hahuna. Famahilil kafirina, kaɗan jinkirta wa kafirai. Amhilhum, ƙara jinkirta musu ruwaidan ɗan kaɗan. Wato Allah ya faɗa a annabi ya musu jinkiri har sau biyu. Ya zo da sigan amhilhum da mahilhum, mahala da amhil. Ya amfani da luga guda biyu kuma duk ma'anarsu ɗaya. Taukidi ne kawai aka maimaita lafazin sau biyu da siga guda biyu. To Allah ta'ala ya ce jinkirta musu ɗan kaɗan, ƙalilan. Fa iza lam yataqaddamha amhilhum, shine ma'anan amhilhum, ɗan jinkirta musu. Famahil shi ma jinkirtawa, amhil shi ma jinkirtawa. Kun ga kenan an yi amfani da lafazi sau biyu, an ƙarfafa maganar, an maimaita ta sau biyu da lafazi daban-daban. Ka jinkirta wa kafirai, ka jinkirta musu ɗan kaɗan. Allah ya ce ina nan zan zo kansu. Wa umli lahum inna kaidi matin. Wala yasabanna allazina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu isma. To abin da wannan sura ta faɗa na ayi, Allah ya ba mu ikon yi. Abinda ta ce a bari, Allah ya ba mu ikon bari. Abinda ta kwaɗaitar, Allah ya sa muna da rabo. Abinda ta tsorata, Allah ya ba mu ikon gudu.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
All across ocean and